فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
Tagna, amma wanda ya nuna shi ya wadatu, fa anta lahu tasadda, shi kake ta tinkara, kana ta shishige mai sai ka mushi wa'azi. Wa ma alayka alla yazzakka. Allah ya ce me damuwarka idan shi bai wa'azantu ba? Anan Allah yana ci gaba da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama koyarwa ne ta musamman bayan wancan tankiya da aka yi masa. Yanzu an dawo da damiri kai tsaye da Allah ya ce wa ma yudrika, me ya sanar sheka, la'allahu yazzakka, me ya sanar da kai cewa wannan makahu idan ka tsaya ka mishi wa'azi zai tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake rayuwarsa. Wato kamar da Allah yake faɗi a nan, sai Allah ya ce au yadhakkaru, ko kuma ya wa'azantu, fatanfa'ahu dhikra, sai wa'azin ya amfane shi. Wannan ta'abiri na wa ma adaraka, al-Imam ar-Raghib al-Asfahani a cikin Mufradatul Qur'an yana cewa din da ka ji ambaci wa ma adaraka a cikin Al-Qur'ani, za a yi bayanin abin da ake so. Aka ce me ya sanar shi da kai, to sai ka ji bayani ya biyo baya na abin da ya sanar shi da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Kama a nan din, wa ma adraka la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Haka alqari'atu mal qari'a wa ma adraka mal qari'a. Haka irin sai Allah ya ce mai kunu nasu kal farashi mabsus go. Haka irin alhaqa wa ma adraka mal haqa kadzabat Thamud wa adun bil qari'a, da ire-iren su. Akan yi bayani, ba a barin tambayar haka ba tare da amsa ba. Wani salo ne Qur'ani yake bi don fadakarwa da nabba'antarwa. Lafazin tanfa'ahu, fatanfa'ahu, a Hafsu yana karanta ta a kira'ar Asim da yadda Arma ya karanta da fataha, fatanfa'u, sai zama ko dai tana daga cikin ma'amulat na la'allahu yadhakka aw yadhakkaru la'allahu tanfa'u, ko kuma ya zama bi an mudmaratan ba'da al-fa'i, kamar yadda yake a ka'idar nahwu. Sauran qura'u kuma gaba ɗaya suna karanta shi da fatanfa'uhu, su yi ma'ayin ɗin dhamma, sai zama wato isti'nafi ne, ba mansubi ba ne. Azzikira da aka ce fatanfa'uhu dhikra, azzikira shine alqur'ani shi kansa. Alqur'ani ana mushi take da azzikira. Ma'anan azzikira shine abin da ko da yaushe function ɗin shi shine tunatar da mutane abubuwan da suka manta, ko kuma tunatar da su abubuwan da ba a so su manta su sam. Saboda alqur'ani yana tuna mana abubuwan da muna manta su, yana kuma tuna mana abubuwan da sam ba a so mu manta su. Abin da shafa al'amarin Ubangiji, al'amarin tauhidi, al'amarin lahira, ibadoji da sauran wa'azozin da Qur'ani yake yi mana, kullum yana tuna mana su. Shi yasa ya zama yana da maimai, yana da kuma kama da juna. Duk sura da ka karanta za ka sake jin wasu bayanai masu kama da ita a can gaba, ko an ji irinsu a can baya. Haka duk kisar da ka ji, za ka ji ta a gaba, za ka ji ta a baya. Me yasa? Saboda ba a so ka manta. Ina fata mun gano wannan. Saboda haka Allah ya kira shi da irin wannan ambato da yake wa ma huwa illa dhikrun illa dhikra lil alamin. Haka a wani Allah yake cewa kul innama unzirukum bil wahyi, ka ce musu ina yi muku gargaɗi da wahayin alqur'ani. Haka da Allah kuma ya ce fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, kayi tunatarwa da shi alqur'ani ga duk wanda yake jin tsoron gamuwa da ubangijinsa. Allah ya sake cewa a waje fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, kai wa'azi, kai mai gargaɗi ne. Haka faɗin Allah wa Kazalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha, da ire-iren su da yawa. Duk wanda suna tabbatar da Qur'ani yana matsayin abun wa'azi ne, abun ambato. Sai Allah ya ce amma manistaghna, ya ce amma wanda ya nuna shi ya wadatu, wato ya wadata da abin da yake tare da shi na kafirci, ko ya wadata da abin da yake tare da shi na dukiya da 'ya'ya da abin da yake ciki na ƙarfi a Makka, fa anta lahu tasadda, shi kake ta tinkara kana cewa sai ka mishi wa'azi. Mun ji cewa akwai saɓani game da wane ne wanda aka saukar da wannan aya a kansa. Wasu sun ce Abbas, wasu sun ce kamar da Sufyan al-Thawri ya faɗa kenan, wasu sun ce a'a, Al-Walid ibn al-Mughira ne, babban kafirin nan wanda ya kasance ko da yaushe yana alfahari, yana tutiya da cewa shi mawadaci ne. Shi za Allah ya ambace shi a waje da cewa an kana zamalin wabani, dan yana ganin shi ma'abucin dukiya ne da 'ya'ya, har ma yana cewa ranar alkiyama idan an tashi za a sake bashi irin wannan ƙarfin, lakuta yanna malan wa walada, cewa shi ko alkiyama zai tashi cikin dukiya ne da 'ya'ya, in ma aljanna da gaske ne zai iya siya komin tsadarta, in kuma da ƙarfi ne yana da 'ya'ya zarata waɗanda zai sa su je da ƙarfin siya su buɗe mai ƙofa aljanna ya shiga. Isa Allah ya ce attala al-ghaib am ittakhadha inda rahmani ahada. To wannan tafi ƙarfi a kansa cewa shine ake ishara a nan, an kana zamanin wabarin, shi ya dace da inda aka ce amma man istaghna fa anta lahu tasadda kuma alayka Allah ya zaka. Allah ya ce bai damuwa ka in bai wazantu ba, idan bai wazantu ba bai damuwa ka, aikin ka kawai ka yi wa'azi, ba wai ka tabbatar dole sai kowa ya bi ba. In alayka illa al-balagh wa ma ala rasulu illa al-balagul mubin. Abinda aka ce kai shine kai wa'azi. Iza Allah ya ce mishi wa ma alayka Allah ya zaka, yome akan ka idan bai ji wa'azin ba, wato baka da wani laifi, kamar yadda Allah yake faɗa wa waje cewa innaka la tahdi man ahbabt, kai baka iya shiryatar da wanda kaga dama. Wani malami a cikin tafsirinsa mai suna Wahatu Tafsir yake cewa a daidai nan wajen, wa ala hadha fala yanbaghi lil insani an yatruka amran ma'luman li amrin mutawahhimin. Abinda wannan gaba take nuna mana shine baya dacewa mutum ya watsi da abin da yake da tabbas a kansa ya kama wanda bayi da tabbas a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da tabbas akan imanin Ibnu Ummi Maktum, amma bai da tabbas akan imanin wannan kafiri. To ya fi dacewa ya ba da muhimmanci wajen kulawa da alkinta imanin wannan mutum da ya musulunta ana da tabbas akan shi, fiye da imanin wanda ake sa ran zai musulunta kuma babu tabbas. Malamin ya ci gaba da cewa wala yatruka maslahatan muhaqqaqa li maslahatin mutawahhama, ko kuma ya bar abin da ake da tabbacin amfaninsa ya riko da wanda ba da tabbacin amfaninsa. Wa yanbaghi al-iqbalu ala talibil ilmi al-harifi alayhi akthar min ghayri. Yace kuma yana da kyau malami mai karantarwa ya ba da muhimmanci wajen koyar da ɗalibai waɗanda suke suna da kwaɗayin ilimin fiye da waɗanda ba haka ba. Waɗanda suka nuna kwaɗayin ilimin suka zo inda ake koya, su ya fi kamata a baiwa muhimmanci fiye da wanda bai ba da wannan irin saurarawa. Allah ya ci gaba da cewa wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Nan kuma an koma ci gaba da yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tankiya din ne fiye da ma waccan ta farko din. Ma'ana duk da shi ya kalli wani abu, wani janibi cewa wannan mutumin idan na yi ƙoƙari ya musulunta, waɗanda za su musulunta suna da yawa, wancan ko ya riga ya musulunta ba mu da matsala da shi, to shi ya yi haƙuri har a yi wannan aikin. Sai Allah ya kinna mashi a'a, ba haka yake dace yayi ba, abin da ya dace shine aka san haka. Da haka Allah ya ce mishi wa amma man ja'aka yas'a, bayan an ce wan amma man istagna, wanda ya nuna ya wadata, fa anta a lahu tasadda, shi kake ta biye mawa. Nan kuma ga man ja'aka yas'a, wanda ya zo maka yana ta ƙwazo, yana ta ƙoƙari, ya zo da saurinsa da niyyarsa, wa huwa yakhsha, kuma shi yana jin tsoron Allah Ubangiji, fa anta anhu talaha, kai daga barinsa ka kauce da fuska ka bar shi.
Talaha wato ka kau da fuskarka. Bazzi yana karanta shi da ainihin wato ta'un ɗin sai ya haɗe ta da abin da take gabanta ya mata shadda. Fa'anta anhu talaha, yana haɗe ta da ishba'i da kuma wato shadda akan ta'un ɗin. Fa'anta anhu talaha, shi ga ke karanta shi da wannan sigar. At-talahu a nan ma'ana kau da kai daga barin abu, ka ƙi ka saurare shi. Wanda ya zo yana neman abin da ke wurinka, ka ƙi ka saurare shi. Wanda bai saurara ba, hasali ma babu tabbacin zai yi imani, ka je kana shishige mishi. Wanda ya yi imani yana neman ƙarin fa'ida da za ta ba shi dama ya ƙara imani, ka ƙi ka saurare shi. Wannan shine itab ɗin da Allah madaukakin sarki ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wajen. Daga farkon wannan sura zuwa nan, malamai sun kalli wannan gaɓoɓi sun fitar da wasu fa'idoji. Daga cikinsu akwai na farko, akwai wannan gaba tana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne. Da haka shi yake iya abubuwa da irin ɗan adam suke iya bujuro mishi. Jin takaici, farin ciki, baƙin ciki, damuwa, reaction idan ba a kyauta masa. Wannan yana tabbatar da bashariya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba mala'ika ba ne shi, ba Ubangiji ba ne shi, ba aljani ba ne, dan adam ne. Kamar yadda Allah ya ce masa, kace kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kace musu ni dan adam ne irin ku ta fuskar jini da tsoka da abin da ke jikina na dan adam, da iya yiwuwar ne rashin lafiya ko ne fushi ko na gaji ko na ji yunwa yadda kuke ji, amma da bambanci tsakanina da ku ta hanyar wahayi da karama da Allah ya mutu annabta. Saboda haka wannan gaba tana tabbatar mana da bashariya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai bayanin cewa mutane wanda ake ce ma zawul hajatil khassa, wato mutane masu buƙatu na musamman, makafi da guragu da masu cutar kuturta da waɗanda suke da ƙafa guda ko hannu ɗaya ko shanyayyen rabin jiki, su ake ce ma zaw ko ashabul hajatil khassa, people with special needs. To ashe a musulunci an ba su wata kulawa ta musamman, shine ana so a ba su kulawa ta fuskar sauraron su da gabatar da bukatunsu akan sauran mutane waɗanda suke ba su da irin wannan bukatun, sauran lafiyayyun mutane. Saboda haka musulunci ya koyar da wannan al'adar da yanzu ake so a nuna kamar turawa suka kawo ta, wato al'adar mutunta masu rauni, al'adar mutunta masu bukatu na musamman da ba su kulawa ta musamman. Da za a zo a ce ga wani abu da za a bi layi a karɓa, sai zama ga mata, ga yara, ga guragu ko makafi ko wasu masu rauni. To abin da ya fi dacewa da sauran mutane masu ƙarfi, masu lafiya, su su haƙura a fara considering, a fara kulawa da waɗannan masu buƙatun. Ai kaga shi yasa zuwan wannan mutumi, wannan bawan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ya bari shi mara lafiya, shi makaho, ya haƙura a gama da wancan mai lafiya. Sai Allah ya mishi ba haka yake, ka fara sauraron wannan mai buƙata kuma ka tausasa masa kafin ka koma kan lafiyayyun mutane. Wannan musulunci ya san da ƙa'ida da dokoki da ainihin mutuntawa na al'adar baiwa masu buƙatu da gajiyayyu kulawa kafin masu ƙarfi. Sannan Allah madaukakin sarki a waɗannan gaɓoɓi yana tabbatar mana da cewa shi kaɗai ya san abin da ke cikin zukata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tunaninsa, tunda ya ga wancan kafiri bai zage shi ba, bai aibata shi ba, kuma da ya ce mishi ma kana ganin abin da nake faɗa akwai laifi, ya ce ba laifi. Sai annabi ya zata mishi alheri, shi ko ba haka ba ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa abin da ke cikin zukatan mutane, ballantana sauran al'umma su san zukatan junansu. Saboda haka babu wani sabon da ke cikin zukata sai Allah madaukakin sarki, shi ya san abin da zukata suke boyewa. Har ila yau a wannan gaba tana nuna mana cewa daga cikin abin da Allah zai iya jarabtar mutum da shi wanda zai hana shi ganin gaskiya akwai wadata. Shi Allah ya ce amma manistaghna, wadata tana iya zama sanadin da mutum zai jarabtu ya ƙi an san gaskiya. Shi sa kamar da talauci yake jarabawa, To haka dukiya ma take jarabawa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, dukkanin su jarabawa ne. Amma jarabawar wadata to ta fi kusa da ta rufe wa mutum ido yake ganin gaskiya. Saboda al'adance wanda yake gani ya samu ƙarfin mulki da ƙarfin arziki da ƙarfin wadata, to in ba sa'a yayi ba yana iya rena na ƙasa da shi, yana iya ganin waɗanda ba su samu irin abin da Allah ya bashi na duniya ba, ba su isa su faɗa mai yaji ba. Wani ma har da waɗanda suka girme shi, har da iyayensa, har da abokan shi, har da ƴan uwansa, to duk sun zama ƙannan shi. Kamar da Bahaushe yake cewa mai kuɗi ba ka da wa. Saboda haka masu wadata su kula da wannan, masu mulki su kula da wannan, su dinga sauraron na ƙasa da su, kar su ɗauka su kaɗai yadda suke da dabarar tara kuɗi ko suke da dabarar ƙarfin mulki, su ɗauka ba su da wata buƙata zuwa ga shawarwarin wasunsu. Wannan yana iya jan su zuwa ga halaka. Kalla Annabi Sulaiman wanda ya ji shawarar tsuntsu, a sanadiyar shawarar tsuntsu kuma ya jihadi ya ci nasara. Maliya la aral hudhuda am kana min al-ghaibin law adhibannahu. Da hudhuda ya zo ya ce inni ra'aytu imra'atan tamliku wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Inda ya ce kai tsuntsun banza mu zaka gaya ba duk intelligence ɗin ba mu sani ba sai kai. Sai ya ji wannan shawara kuma har aka kai ga an ci nasara akan wannan mata da al'ummata suka musulunta. Saboda ba a rena mashawarci ko mun karanta sa a matsayinka na babba ko mai shekaru ko mai wadata ko mai mulki, kada ka rena shawarar da ƙarami zai baka. A haka nan wannan gaba tana nuna mana cewa masu wa'azi da masu karantarwa su ba da muhimmanci ƙwarai wajen wato kulawa da waɗanda suka nuna kwaɗayi zuwa ga abin da ke hannunsu na ilimi. Ɗalibansu da masu sauraronsu da masu yi musu tambaya da waɗanda suka yarda da malantarsu su fiye musu muhimmanci fiye da sauran mutane. Saboda waɗannan su ne rabansu a cikin al'umma. Al'imam An-Nawawi yana cewa ɗalibai ‘ya'ya ne ga malamansu, malamai iyaye ne gare su. Saboda haka za su samu albarkar addu'ar da iyayensu malamai suke musu, kamar yadda su kuma iyayen za su mori addu'ar da 'ya'yansu ɗalibai suke musu bayan shuɗewarsu. Malami na kirki kullum yana addu'a Allah ya sa wa ɗaliban shi albarka. Ɗalibai na kirki su kuma kullum malami yana raye ko bayan ya mutu suna ta addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Ya mutu da suka ambace suna cewa Allah ya ji kan malamin. To kaga dukkanin suna cin moriyan zaman alheri da suka yi da junansu. Saboda haka wannan gaba tana nuna mana muhimmancin malamai da masu karantarwa su ba da muhimmanci zuwa ga waɗanda suka yarda da malantarsu fiye da sauran mutane. Sannan wannan gaba tana tabbatar mana cewa Qur'ani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya tsara da kansa ba, ba yadda kafirai suke cewa shi yayi ba. Domin baya da zai mutum rubuta littafi da kansa kuma a cikin littafin ya bujiro da magana ta zama tuhuma ce gare shi, sai dai ya yabi kanshi, sai dai ya faɗa abin da yake so. Shi sa Aisha take cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye wani abu da gaske abin da Allah ya masa wahayi, da ya ɓoye wasu maganganu. Da gaske akwai wannan. Da gaske akwai umarnin da Allah ya bashi cewa ya auri matar Zaidu, falamma qada Zaidu min hawataran zawwajnaka, a cikin suratul Ahzab ko tace saboda yadda yake jin kunya da nauyin wannan hukunci da Allah ya yanke, ba haka ran shi ya so ba, inda zai ɓoye wani abu da ya ɓoye. Haka nan kuma da zai iya ɓoye magana ce ake gaya masa, ake mai tankiya akan wani gama garin musulmi, wanda mu yanzu da muke karantawa za mu so mu ji kai da ma dai Allah bai ce wa annabi haka ba, ko saboda ƙaunar da muke mishi ba mu ji ba. Je mun ji yadda wasu malamai suka ƙoƙarin su nuna abin da annabi ya ba laifi ba ne, amma saboda kamalarsa ne Allah ya mishi wannan magana. To har kai yanzu musulmi kana karantawa zaka ji kana so kai da ba dai haka aka so ba. To inda maganar shi ce, kaga ba yadda ya faɗi wannan. Zaka wani ya tabbatar da Qur'ani ba magana shi ba ne, magana Allah ne. Sannan wannan gaba tana nuna mana falalan wannan sahabi Ibnu Ummi Maktumin, domin Allah ya ce Allah ya ambace shi da cewa mai neman tsarkaka ne. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha. Allah ya tabbatar da cewa shi ne mai tsoron Allah ne. Wa ma yudrika la'allahu yadhakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Duk waɗannan ayoyi suna tabbatar da falalar wannan sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan gaba tana nuna mana cewa babu laifi Malami ya haɗa wa ɗalibansa a cikin karatu, ya haɗa musu da tankiya sun yi laifi. Wato idan ya zo yana musu karantarwa sai ya ga wani laifi ko wani kuskure da suka yi ko suke neman su aikata, to babu laifi ya tsaya ya musu tankiya a cikin karatun. Saboda haka malami kar a ce ya cika masifa, in dai ba da gaskiya cika masifa ba. Wato malamin makarantar boko ne ko na Arabiya ko malamin hadda ko lecturer ne, yana son ɗaliban shiga sun yi nagarta. To wani ganin haka zai tsaya ya ta faɗa ya ta mita. To kar ku zo kuna ta aibata shi, wannan Farfesa ya cika masifa wallahi. A yana son ku zama na kirki. Kuma cikin aikin shi ne ba wai kawai ya ta naɗa muku formuloli ko wasu theories ko wasu maganganu na cikin karatu ba, ko ya ta dankara muku haddan nasoshi ba. A'a, hadda wannan tarbiyyar da yake koya muku. Mahaifiyar Maliku da ta tura shi makaranta gun Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman, ta ce ina so ka koyi ladabi a wurin malamin kafin ka koyi karatunsa. So daga wannan tankiya da malami ke wa ɗalibai yana cikin aikinsa. A kuma wannan gaba tana nuna mana cewa idan ana magana da mutane masu daraja, a dinga waffara musu darajarsu ko da ana ganin sun yi wani kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi daraja. Allah madaukakin sarki yana so ya masa tankiya akan wani abu da yayi, amma Allah bai faɗa mashi wata kalma da za ta zama abin muzantawa ko kaskantawa. Saboda haka ana so kullum ka san darajar waɗanda Allah ya ba su daraja a cikin al'umma, shugabanni da sarakuna da masu faɗa aji da dattawa da malamai da duk wani wanda Allah ya ba shi daraja, ka ba shi darajar da Allah ya ba shi. Kar ka nemi ka kaskanta darajarsa tun daga wajen ambaton sunayensu da yadda ake mu'amala da su da irin kalmomin da ake faɗa musu, ka san darajarsu, da iyaye da sirikai da dattawa, duk wani mai mutunci ka mutunta shi. Wannan gaba tana koya mana wannan ladabi, wallahu ta'ala. Yana ganin ya isa haka daga cikin fa'idojin wannan gaba ko sai mu ce zuwa faɗin Allah, kalla innaha tadhkira, a karanta kalla innaha tadhkira faman sha'a zakara. Allah ya ce kalla, a'a, innaha, lallai su waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, tadhkira, abun tunawa mutane ne cewa su azantu. Faman sha, Allah ya ce duk wanda ya ga dama, zakara, ya tuna shi, ya tuna wani, ya tuna Alƙur'ani ko ya tuna Allah. Wato gaskiya ne wa'azin da ake mana Alƙur'ani dan mu ji tsoron Allah, mu bautata mushi, mu samu shiriya, mu guje ma bata. A kar kai tsammanin ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tankiyar da aka yi maka, kar kai tsammanin an yi maka ne dan a ci mutuncin ka. Ya kai musulmi, duk wa'azin da ake maka Alƙur'ani, kar kai tsammanin an yi ne dan a takura maka. A an yi ne dan ka samu tsarkaka. Kuma kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kar ka ɗauka kai ne wakili akan imaninsu. Wanda yake so ya imani daga cikinsu zai imani bayan ka yi masa wa'azi. Iyakar ka shine wa'azi, kamar yadda Allah yake cewa a waje, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun, a cikin Zukhruf. Lalle shi Alqur'ani abin ambato ne gare ka da kai da mutanenka, kuma da sannu za a tambaye ku ranar alkiyama. Haka na waje a cikin Alhaqa Allah ya ce wa innahu latadhkiratun lil muttaqin. Lalle shi Alqur'ani tadhkira ce, ambato ne ga masu tsoron Allah. Haka a cikin Suratul Mudaththir Allah yake cewa fama lahum an tadhkirati mu'ridun. Me yasa suke kauda kai, suke kauda kunnensu daga sauraron abin da ke tuna musu Allah? Allah ya ce faman sha'a zakara, duk wanda ya ga dama ya bi wa'azin da Qur'ani yake mishi. Wannan ba ana nufin an ba mutum dama ya ƙi ganin dama ba ne, a'a, ana mai tankiya ne har ila yau. Kamar yadda Allah yake cewa wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, cikin Kafi. Ka ce musu gaskiya ta zo daga Ubangijinku, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya ƙi yin imani. Shi Larabawa suke ce ma at-tahdid, kamar gatse kenan ko da Hausa, kamar gatse. A ce a faɗa mutum abin da akasin haka ake nufi. Haka nan a cikin Suratul Nazi'at mun ji liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Lafazin at-tadhkira abin da ake nufi da shi shine abin da ke tuna maka abin da zaka iya mantawa.
Ko abin da ke hana ka manta abin da ba a so a manta, kamar memo wanda mutane suke rubuta muhimman abubuwa da suke so ko da yaushe su dinga tuna su, abubuwan da za su yi, ba su saka da yake musu, appointment da za su ke so su yi honoring, wasu activities da suke so su yi carrying out, shi ake ce ma memo ko? To shine at-tadhkira. To Qur'ani tadhkira ne. Allah ya ce fi suhufin mukarrama, wanda yake cikin wasu takaddu ababen girmamawa. As-suhuf lafazi ne na jam'in sahifa, ita kuma sahifa ita ce yankin takarda ko yankin fata ko yanki na duk wani abu da ake rubutu a cikinsa, kamar katako ko allon kafaɗa ko fata ko takarda ta zamanance. To in ana so a yi jami'in sai a ce suhufun, duk da yake a kiyasin larabci ya kamata ya zama sahaif ne, amma Qur'ani bai zo da wannan lafazin ba, sai zo da lafazin suhuf, kamar yadda ya zo a nan, kamar yadda ya zo kuma a waje, inna hadha lafi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara, ko lafi suhufin mukarrama, suhufi Ibrahima wa Musa a cikin sabbi kenan. To kaga takaddu kenan. Qur'ani yana cikin wasu takaddu mukarrama, ababan girmamawa, marfu'atin, waɗanda suke an ɗaga su suna da girman sha'ani, mutahhara kuma tsarkaka, an tsarkake su daga datti, an tsarkake su daga ƙarya, an tsarkake su daga ragewa ko ƙarawa ko canzawa. Allah ya ce bi aidi safara, suna hannun wasu mutane ko kuma wasu safara. Malamai sun yi saɓani game da su ake nufi da safara ɗin. Ibn Abbas a cikin sahabbai da malamai na makarantarsa ta tafsiri irin su Mujahid da irin su Dahhak suka ce mala'iku ake nufi. Wa Ibn Munabbi ya ce a'a, ba mala'iku ake nufi, ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne bi aidi safara. Wasu kuma kamar Qatada ibn Di'ama ya ce ana nufin makaranta Alqur'ani wanda suka haddace shi suke karanta shi dare da rana, su ne ake nufi da Qur'ani yana hannunsu, takaddun Alqur'ani suna hannunsu, ma'ana sun haddace. Bayan da Ibn Jarir ya kawo waɗannan fassarori sai yake cewa wasahihu annahu mala'ika, ya ce amma dai magana mafi inganci ana nufin mala'iku, ya'ani hum safaratun bainallahi wa bain khalqihi. Mala'iku su ne 'yan saƙo da ke kawo saƙo tsakankanin mutane da Allah Ubangijinsu, kamar da Allah yake cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ya zaɓi wasu mutane ko wasu halittu cikin mala'iku, ya sanya su su zama manzanni masu ɗauko saƙo su kawo annabawa, su kuma annabawa su gaya wa mutane, ko kuma masu ɗauko saƙo su kawo mutane kai tsaye ga wanda Allah ya so ya aiko mai da saƙo na ilhama. Allah yana iya magana da mutane ta haka. Kuma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan. To rasulan din shine Allahu yastafi min al-malaikati rusulan aw yursila rasulan fa hiya bi izni ma yasha. Ko kuma manzanni waɗanda aka sani su Annabi Musa da Isa da sauransu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sa'ir an anbiya'i wa sallam. Allah ya ce kiramin bara, waɗanda suke wato su safara ɗin wasu halittu ne waɗanda suke masu girma a wurin Allah ko masu biyayya addinin Allah. Kiramin barara ɗin nan tana ƙara bayyana mana cewa mala'iku ake nufi, domin ya zo a cikin hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, wanda sai tana Aisha radiyallahu anha ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa al-mahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wanda ya kware ya goge wajen karanta alqur'ani, kwararre game da karatun alqur'ani ranar alkiyama ko kuma tun daga sanda ya rasu, to masaukin shi tare da safaratin kiramin bararatin, wasu mala'iku na musamman 'yan saƙon Allah masu daraja masu biyayya Allah. To kaga yanzu a wannan hadisin na ƙara bayyana mana cewa a nan fassarar da Ibn Jarir ya ita tafi ƙarfi cewa kiramin barara mala'iku ne ba mahaddata alqur'ani ko sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lafazin as-suhuf da aka ambata a nan yana iya ɗaukar ma'ana iri biyu. Ko dai ya ɗauki ma'anar takaddun ƙaddara, inda mala'iku suke kwafo bayanan da Allah ya ba su izinin su kwafo su aje a wurinsu suna gudanar da ayyukan da Allah ya ba su. Domin Allah yana da wani babban littafi shine Ummul Kitab, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit Wa indahu Ummul kitab. Allah yana da babban littafi, shine Allahul Mahfuz, wannan allo wanda yake tsararre. Akwai mala'iku da Allah ya ba su damar ayyuka waɗanda suke kwafo abin da za su gudanar na yau da kullum na ayyukan da Allah ya ɗaura musu. Suna kwafowa daga can suna sawa a takardunsu. Sai zama a cikin abin da suke sakawa a takardun.
فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.